falyajlidha alhadda wala yusarrif alaiha. Thumma in zanat athaniyata falyajlidha alhadda wala yusarrib alaiha. Summa in zanat athaniya falyabi'ha walau bihablin min sha'rin. Muttafaqun alayh. Mala ya ce wa anhu, an samo daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, idan baiwa ta yi zina kuma zinarta ta bayyana, ma'ana aka samu shaidu aka kama ta ta yi zinar, ba ta yi zina da ɓoye ba, ba wanda ya sani ba, a ta yi zina kuma zinar ta bayyana, an kama ta kuma da shaidannu, shine abin nan fata bayyana zinaha, sai zinarta ta bayyana, wato an same ta da shaidu ta yi zina, ko ta zo da kanta ta faɗi, to shine bayyana zinar. To falyajlidha alhadda, to sai ya yi mata bulala a matsayin haddi, a yi mata bulala matsayin mi haddi. Wala yusarrif alaiha, kada ya yi mi, kada ya mata fallasa, kada ya tona mata asiri. Shi mai baiwar, tunda ya kama ta tana zina, ko ta zo da kanta ta faɗi ta yi zina, ko shaidannu sun gani sun zo sun gaya mai ta yi zina, to shi kenan sai ya yi mata a bulala a matsayin mi, a matsayin haddi. Amma sai an ka ce wala yusarrif alaiha, kada ya tona mata asiri, kai ya kunyata ta, duk guda ne. An ce wane ya kunyata ni, ma'ana wane ya tona mai asiri. Summa in zanat sanisa, abin nan saniya, sannan in ta sake zina karo na biyu ita baiwar, to falyajlidha alhadda, ya yi mata bulala matsayin haddi. Wala yusarrib alaiha, kada ya kunyata ta, kai ya tona mata asiri, ya ƙyale shi tsakani ne da ita. Summa in zanat salisa, sannan in ta sake zina ta uku, falyabiha walau bi hablin min sha'ri, to ya sai da ita, ko da ko da igiya ce ta gashi, ko da da igiya ta gashi, ma'ana ko da da farashi ne na ƙasa, ko da da abun kuɗi mara kima ne, to mai bai wannan ya sai da bai wannan ya rabu da ita, ba alkhairi tare da ita ke. Ka gani? Kaga wannan shi ma nuna tufa mami musulmi asiri. Mutum yana da baiwa ya kama ta tayi zina, shi da kai ne ya ganta, ko ta faɗi, ko an zo an gaya mai, to nan sai aka ce ya mata bulala, amma kai ya kunyata ta, kai ya tona mata asiri, kada ya mata fallasa, sai ya ƙyale daga shi sai ita, ya mata bulala. Bulala 50 ake yi. Diya ana mata bulala 100, baiwa bulala 50. Shi an rabin abin nan, rabin gwali-gwalin diya ake musu, bulala 50 ake yi. Gefen ɗuwayunta na dama 25, gefen ɗuwayun dama 25. In ɗiya ce za a yi mata 100, gefen ɗuwayunta na dama 50, gefen ɗuwayun hagu 50, haka ake yi. To ya mata bulala. Kaga kuma in ta sake na biyu aka ce dai ya mata bulala. In ta sake ta uku aka ce to na ya rabu da ita, ya rabu da ta, je sai sheta, ko da ko da igiya ce ta gashi. Kaga wanda baka taba ganin igiyar gashi. Ma'anar wannan, ko da da kuɗi ne, abin nan, ko da da arha ne, ko da da abin kuɗi mai arha, ko da da abu mara kima, ya rabu da ita sai sheta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ka gani, an hana shi, baiwa ce fa ba diya ba, kuma wanda ya mallake ta ba wanda ya haihe ta ba, an ka ce amma kai ya kunyata ta, kai ya tona mata asiri, Kai ya mata fallasa, ya mata ladabi ɗai wanda shari'a ta yadda a yi. In ta sake yi karo na uku, ya sai ta. Don me? Babu alkhairi cikinta, yanzu abin ya zamo mata jiki, ta zan fasika. To haka ake yi. A'a, wani ya yi kaza ba a san shi yana kaza ba, ya yi ɗaya. An tunatar da shi, an mai gargaɗi, an ka sake samu ne kuma irin wannan laifin ya sake yin iri, ba wani ba na daban. An ka sake mai kaza, an ka yi kaza, kuma an ka sake kama shi karo na uku, ya sake irin wannan laifin dai, ba wani na daban ya jawo ba. A to an samu matsala, yanzu wani ya canza. Yanzu nan shikenan ba maganar wai a kare shi a yi tabbatu ne a sa mai idanu, a ba a kare shi, za a ɗaukan mai mataki wanda ya dace da shi. Kaga don shi nan an ka ce in ta kai karo na uku, an ka ce to mai ita ya sai shi ta ko da da igiya ce ta gashi. Allah ya tsare mu, ya sauwaka. To mu diba mu gani, kaga bayan mun ji gashi nan tufa ma musulmi asiri, baiwa fa ba ɗiya ba, kuma mai ita ba babanta ba, amma an ka ce kai ya kunyata ta, ya mata bulala ya ƙyale ta. To kaga bale ɗiya musulma, bale daɗaɗa musulmi namiji, bale kuma ɗanka ko ɗiyarka ko matarka ko wanka ko ƙaninka ko makwabci ko kaza ko kaza ko kaza. Yawwa. To sannan bayan wannan kaga fa'idar da muke fa'idantuwa a hadisi, kaga a hadisi ko mun gano zina tana da me? Tana da illa, ba karamar matsala ba ce zina. Zina na da illa. Baiwa ce, amma tun da ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, an ka ce mai ita ya sai ta. Ya rabu da ita kawai, ya sai da ita, ta ƙara can gaba. To bale ɗiya, a samu ɗiya da uwarki da ubanki cikin gidanku, cikin garinku, unguwarku, cikin danginki, cikin mutanen da sun kasanki, kuma kina zina. Wannan abin kunya ne. Mutuncinki na ƙarshe ke. Kin je kin zubar da zinarinki da azurfarki. Kin zan ma sabbiki banza kowa. Wannan kuskure ne babba a samu ɗiya mace tana zina. Ba daidai ba ne. Laifi ne babba da ɗiya macen da ɗa namijin duka kuskure ne. In gabayi ya zamo aibi na ƙarshe, to bale ga me? Bale ga ɗiya daɗa. Ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari kowa ya ƙara sa katangar ƙarfe tsakanin shi da zina. Wayanda Allah ya jaraba da wannan matsala, shaiɗan ya samu nasara kansu, su tuba, su raba kansu da zina. Zunubi ne babba, yana daga cikin manya-manyan zunubai guda 70 wanda kowane guda cikinsu mutum ya mutu yana a ce ba mutum bai laifin komi duniya, zina ɗaya an matsala ce, to Allah na sa mutum jahannam. Babban zunubi ne. Don shi an ka ce waɗanda ba su yi aure ba in sun yi zina an kama su da shaidannu huɗu, to bulallai 100 da ɗaurin shekara guda gidan yari. Wanda kuma ya taɓa takin mace cikin aure ingantacce, an ka ce a kashe shi. Kaga ai daga nan zaka gano ba sai an faɗa ma ba ko zina na da matsala ko ba ta da matsala. Ka dubi duk tausayin Allah da rahama ta gare mu, ka dubi duk tausayin manzon Allah da rahama shi gare mu, amma kuma da haka da aka ce a jehe ta kawai, a jehe shi kawai. Wannan kuskure ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu raba kanmu, ba shaƙatawa ba ce zina, ba wala ba ce, ba jin daɗi ba ne, ba hanyar samun kuɗi ba ce, kuma ba soyayya ba ce. Zina kan fasikanci ce, ta'addanci ce, lalaci ne, dabbanci ne. Ba daidai ba ne a samu mutum yana mu'amala da zina, kuskure ne babba wannan. Mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Iyaye maza da mata su kula da ɗiyansu mata, su kula da ɗiyansu maza. Hukumomi mahukunta su kula, duk wanda aka kama da shaidannu huɗu da shari'a ta ce aka kawo shi yayi zina, ko ɗan wane ne ko ɗaya wane wace ce, a yi musu hukunci kawai. Kamin a ce kwabo an kare da matsalarsu. Kamin ma wani ya ja a zo ana toto ana shige-shige, kawai kun kare da shi. Haka ake shi ke sa al'umma ta zauna lafiya. Abubuwan ba su da shawa, kowa ya kula, tarbiyyar yara ake kulawa da su da wuri kamin lamari ya lalace. Wadda ta kai lokacin aure da wuri ka yi mata aure. Kar ka tsaya wasu abubuwan duniya menene sai ta yi kaza ta kawo kaza, duk shiri ta ce hudubobin shedan ne, ci gaban mai gidan rijiya ne an ka samu yanzu. Kar ka yi wannan, kawai ka yi mata aure.
Sai in ba ta samu irin mijin da ya kamata ta samu ba addinance. To ka tsare ɗiyanka mata yadda ya kamata, ka tsare musu mutuncinsu. Ba a barin ɗiya mace baliga tana hita randomly, duk sadda ta ga dama ta hita, kuma duk yadda ta ga dama ta yi dress ta fita, kuma duk inda ta ga dama ta je, kuma duk sadda ta ga dama ta dawo. Ba a yin haka. Ba ki hita sai an san da inda za ki je, kuma wurin na tabbata ba matsala a shari'ance. Ko da halat ne ki je ba haramu, in na san zai jawo miki wata matsala ba ki zo. Sannan sai kin hice na musulunci, yadda fasiki ko ya ganki bai da ya kalle ki kallo guda bai sake kallon ki, don bai ganki tsirara ba. Sannan kuma can sai na san me zaki, kuma da lokaci, akwai lokacin zuwan ki da dawowa, da kin saba mai zaki gano kin saba mai, sai na miki hukunci, wallahi sai na miki hukunci. Da mamaki ta gitta sai na hada da ke da to wallahi sai na miki hukunci. To in mutum yayi wannan ya kiyaye mutuncin ɗayan shi. Su ma da sun girma sun kai inda ya kamata suka je ɗakunan su lafiya lau kaza, zaka ji suna jin daɗi a ransu, suna gode ma babansu ko bai da rai. Za su gano wallahi baba ya musu ƙoƙari. Amma sanda suke tasowa yaro bai san abin da ka amfanin shi. Kara 15, kaga akai 18, 20, 25, malam duk dabbanci ne yara suke ciki, dabbanci suke ciki. Sai an yi tayi 30 har 33, sai mutum ya haura da ukun nan zuwa da biyar, sannan zai fara gano me ake nufi. In ya kai 40 sai ya ci kasa. To mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Ba sai an gaya mana ba, zina ta zama ruwan dare yanzu. Kai ta batun ma wai bayi ko diya ko kaza ko matan aure da dama zina suke yi, zina ake yi da su. Wanda mace ba san mutuncin kansu ba. Masu auren su ba san ma don me ake aure ba. Kawai mutum ya ga mace ta ba shi sha'awa aure ɗaya zai, auren fiska gaba baya shikenan. Bai ma san don me ake aure ba. Haka ba abin da ya dame shi, yadda yake fita ya je sanda ya ga dama ya dawo, haka matar shi ke fita. Are ne ya yi. To ka subhanallah. In bido ki bido? A. To an ka ce in ci sheki kuma kina iya bida? In dai duk abin da namiji ke yi mace na iya yi ma, she can do ma better than him. Oh, to shikenan. Ba haka haukar turawan, kahiran turawan muke nuna mutane ba? Har ma su ma mutanen mu sun buɗe. Duk abin da wai namiji ke mace na iya yi, a lafiya loke ko ki ci da kanki mana. Ba zai bai yi haka nan. Su ma sun sani ba haka ba ne. Mu ne ake son kawai a lalata matsari. Kuma sun samu nasara ga mafi yawa daga cikin mu sai yan kaɗan. Sai yan kaɗan. Abin da ma mutanen mu kai yanzu ko su turawan ba su yi shi. To mu yi ƙoƙari mu kula da waɗannan abubuwa. Kuma mata ku kiyaye. Ba daidai ba ne mai gidanki yana kaffa kaffa yana ƙoƙarin azaki akan tsarin shari'a. Kina ta wani hizge hizge kina jin an takura miki ai kaza. Ba takura miki, Allah ya ce a zauna haka ne. Shine shari'ar. Shi mai gidanki so ne da ƙauna da tausayi sa yana miki haka ne. Kuma ɗiya ku kiyaye iyayenku abin da suke na tarbiyya don ku zama mutane ne. Duk duniya ba ki da wanda ka son ki kamar ubanki da uwarki, babu. Ba ki da su. Duk mai son ki, duk mai son ku ku ɗiya, wallahi bayan uwayenku yake. Komi uwaye sun kai ma ɗiyansu cikin so ne da tausayi da sauransu. Sai ku saurara, waɗannan da kuke ganin kamar suna son ku masu ba ku kuɗi suna fasikanci da ku, ku fasikan, ba son ku suke ba, maƙiyan ku ne. Amma masu fasikancin ba su ganewa. Sai radda Allah ya shiryar da su, shedan ya sauka kansu, sun ka dawo hayacinsu, za su gano cewa masu zina da su suna ba su kuɗi, suna sai musu gidaje, suna sai musu motoci, suna ba su kujerun Makka, suna ɗaukar nauyin karatunsu, za su gano maƙiyansu. Ta zo ne haka da yake ajiye wata duk abin da take so, ko matar shi bai mai da yake mata. Gina mata gida hulkashi ce, sai mata mota, kai ta Makka, ba ta jari, kawai yana nan zaune shi da ita. Wannan irin dambala ce wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sauka. Mu yi ƙoƙari mu kula, wannan matsala ce, abubuwa sun zamo mana yadda sun ka zama, duk wasu fitintunu da muke ciki. To wannan matsalar zina ita ta jawo mana su, tana daga ciki. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce bai taɓa barin wata fitina bayan ƙasa ba wadda ta fi cutar da ɗiya maza, ya ce irin mata. Irin me? Irin ɗiya mata. Kuma fitina ta ɗiya mata shine fitan nan da suke yi sadda suka ga dama yadda sun ka ga dama, da zuwa inda suka ga dama, da yin abin da suka ga dama. Fitinar kenan shine matashinta. Daga nan ƙarshen abin shine zina, sai aka ga yanzu.
An samu matsala. Su ne fitintunu guda biyu. A wani hadisi haka ya faɗa ce kowace al'umma, li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Haka suka guda biyu. Kowace al'umma tana da abin da an ka fitine ta da shi. Ya ce to amma abin da an ka fitine al'umma ta da shi dukiya, kuɗi da abin kuɗi, kadarori. Haka suke biyu. To sai ya ruhe da na matan. Ya ce to bai taɓa barin wata fitina kuma bayan shi ba wadda ke cuta ma ɗiya maza irin mata. Haka suke. Duk wanda Allah ya tsare shi da wannan wa'yan biyun, to zai cimma inda ake so a cimma. Wanda duk Allah ya jaraba da wa'yan biyun, kuɗi, mata, ba zai kai inda ake so ba. Ko a rayuwar duniya, kai tabbatun addini da lahira ma, rayuwar duniya ma, in dai matsalar ka kai kuɗi kawai ka tara kai kaza, za ka samu matsala. Mata ma hakan, da mutum ya ce matsala shi duk wanda ya ganta burge shi sai ya yi zina da ita. Za a cimma, za ka ga yadda za ka jira ƙarshen ka ga yadda za. Wanda duk aka tsare da su shi ke. Kana gani ko a duniya ake son a gama da wani adalin ɗan kasuwa ne ko mai mulki ko ɗan siyasa ko kaza, to za a fara gwada shi da kuɗi ne. A kai mai kuɗi waɗanda ba daidai ba, da ya amsa ya haye, ta shi kenan samu hanya gare shi. In an ga bai da matsala da kuɗi, kuɗi sai na daidai, to mata za a yi ƙoƙari ana tura mai 'yan mata. Bai gane ba shi. Su 'yan matan sun san me yasa aka kawo su ne, su masu tura su sani. 'Yan mata zaura har mata auren, saboda a sami mutum. Da zarar mutum a gaba ruwa ne sai a ce tawo, ana yanzu a ta ɗaya wajen malamai a yi mai kaza. Haka suka ce a ta wurin malamai, malami ka tsahi, malami bai sihiri, a ce dai wajen kafiran bokaye. Sai a ce a bi ɗan mai magani yanzu a kore ma'aikatar yaban ministry tun da bai ci bai barin a ci. Shi ba ɓarawa ba ne kuma bai barin kowa ya zambera. To a yadda za a jaye musu shi. To yin wannan ta gagara sai a yi batun kisa. In an samu mutum musulmi ne da gaske, tauhidin shi da aqida garau, kuma he's well equipped da azkar, duk abin da Allah da Annabi suka ce a yi na ba da kariya an yi ta yi ko biri, sai a ce to a ɗauki hanyar kashe shi kawai. Sai a yi hayan 'yan jahannama wanda su zaman su kenan da ake son a kashe, a ba su kuɗi su kasai. To haka bai yake, su aka fara gwada mutum da su kuɗi sai mata. Haka ake yi. To mai ƙoƙari mu kiyaye. Rashin mutunci ne wannan. Kuma duk inda aka yi zina, ke mace kina da illa, ke kika ba da ƙofa, kin fi ɗa namiji laifi. Duk inda aka samu an yi zina ko wani fasikanci wanda ake da mata, ke kika fi matsala. Ke akan gaba, sai kin ba da ƙofa, sai kin yarda, sai kin aminta sannan ake yi. Don haka ku kiyaye kanku. Rashin mutunci ne wannan. Kin cuci kanki, kin cuci addininki, kin cuci ubangijinki, kin cuci danginki, mai gidanki, duk inda zaki haifa duk kin cuce su. Kina can wani yana kallon ki sara, mijinki ya mai sai dunhama saboda amfani yayi da ke. Wasu ma saboda rainin wayo sai ana batun yi musu aure, yarinya fa. Da sadakinta da komai, ana magana nan da sati ɗaya aure za a yi, wai za ta je ta ba da kanta ga saurayinta, ya yi zina da ita, ya yi disbajin nata, sannan daga ƙarshe a ɗauke ta aka ta gidan miji. Ke kanki kin sani wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba, sai Allah ya isa ma mijinki akan ki. Wallahi ƙarya ne. Magana ki gama lahiya ai bata mata so ba. Gara ki je ki kama ɗakin karuwanci kawai, yafi wannan sauƙi. Haka suke yi malam, duk wa'annan yaran da iyayensu suka ƙyale su suna abin da suka gada da sunan sun waye. Haba malam, wane irin abu ne wannan? Wane irin abu ne wannan? Abin da suke yi kenan. Mutane na kula da tarbiyyar ɗiyansu su kula. Wallahi wasu sai an samu su ruwa ko lalle ko wanki amma da kike ji ana yi, wallahi sannan suke kai kansu ga samarinsu a yi zina da su. Wallahi watan ma abokan saurayinta sai su yi zina da ita, layi suke mata, sannan da ya kashi aka ta ɗakin mijinta. Ta je ta ba shi rabon shan saboda aure za a yi, za su rabu. Ke wace irin ƴan iska ce ke? Ko a iskanci dabba kike. A layin ƴan iska ma ke dabba kike, ki masa abin da ake bari ba ƙauya kike, jahila ta faskara daga tani. Ko a iskancin ma jahila kike, ba ƙauya. Wannan shirme ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mutane su yi tsaye ga unguwa da tijawa su kula unguwa, ku mai da unguwa ku unguwa ta gaske. Da an ga wani saurayi ko wani magidanci dan iska ne yana lalata ɗayan mutane da matan mutane, ku take mai kwano, in bai bari ba ku mai fallasa a duniya, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da masu ƙarfi kuɗinku da masu mulki da masu ilimi da dattijawanku, ku yi mai cin kaca, ku bankara shi sai duniya ta ji shi. Yadda ba unguwa ba garin ma sai ya bashi.
Rainin wayo ne da kuma wargi a ɓanna ɗiyarka, a cimma matarka a ɓanna, kuma ya zo ya yi zaune tare da kai yana dariya tare da kai. Yana nuna ma aminin ka ne, kaza da sauransu. Don me? Ba zai ba balle saurayi ɗan gidan wani zina? A za mu tashe ka aiki ba kai ba ko ubanka muka haɗa mu kai a unguwa, wallahi sai ya ba unguwa. Ko bai kwashe ba in dai fita da safe bai dawa sai dare bai yi ne cikin mu bale kai. To wannan abin kunya ne masu kuɗi, 'yan boko masu cin gogaggen 'yan boko ne, masu addini, dattijawa, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, a ce yaro warin ɗanku warin jikanku, wai ya addabi ɗiyanku da ƙannanku, har matanku yana kirkira, kuma kuna zaune ba ku san da kanku ke ciwo ba, ƙarya ne. Wallahi ko ubanka yayi wannan za mu gyara mai zama bale kai. Haka ake yi, ba daidai ba ne. Kuskure ne, kana nan kana wargi, ai kai ba gidanka ba ne ɗiyan wane ne, za a cimma ɗiyarka wallahi, ko da ake cin mata baka san ba yadda za ta zo ta ce wane yayi zina da wallahi babu. In kaga an kama su rana ta ɓaci. Ba wanda za ta zo ta faɗa, ba matar da wani zai samu dama ya yi fasikanci sannan ta zo ta gaya maka kai mijinta ta ce wane ya ban kuɗi ya fasikanci ne. Bai yi wa in ka ga haka ne rafin nata akai. To da wuri ake yi, to amma ina al'umma ba abin da ya dame ta. In ma yaro ya ce da budurwa ya riƙa hannunta cewa da aka dan gida wani ce ai wani ne ce ai. To yana karatun boko ce ai he's level kaza a jami'a ce a ya waye yaro ce wanga wace kaza ce Wai gani aka yi waye ya biyo da budurwa ta ya wuce, ya biyo da hannunta riƙe, an yi kaza an yi kaza. To daga nan ne matsala take faruwa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya sawwaka. Idan kuka yi wargi, yarinya ta san namiji waje, to ko aure aka yi su ne mafi yawansu su ne ke zina da aurensu. Saboda ita tana da test na maza da dama. Don haka da an rashin arziki mai gidanta wanda aka auren mata bai gamsar da ita irin samarin da take da su waje, to an samu matsala. Sai ta cin musu wallahi. Sai ta sa su gidanta radda duk yayi tafiya bai gari sati ɗaya bale bai kasa. Wallahi sai ta yi inviting fasikinta ya zo gidan mijinta ya yi zina da ita a gadon mijin a ɗakin mijin. Ya ci abincin mijin ya yi wanka ya ɗaura tawul nashi ya komi a bashi kuɗi kuma ya fita. Ba ƙaramin matsala ba ce ka yi sake ɗaya ka ta san ɗa namiji waje, kuma gaba ɗaya jama'a bisa wannan hanya ake. Ba abin da ya ma kowa zafi. Sai ‘yan kaɗan. Illa ce. Da an samu wannan an samu matsala. Saboda zarar mace ta yi wannan tana da ɗanɗano na maza daban-daban. To da an yi rashin arziki mijinta bai gamsar da ita shikenan za ta nemi wa'ancan ko ta nemi wancan. Ko da za ta neme su ba wanda ya sani sai Allah kawai, sai mala'ikun da tare da ita. To wanda bata saba ba ba ruwanta, namijin nan da aka kai ta gare shi ta fara sani ne ɗa namiji shine shine. Bata san da wani abu ba in ba nashi. To amma ina ba ruwan mutane, mutum na kallo yare shi tun tana secondary tana nuna aure take so. Tana ta soyayya da maza, yana ta ganin maza garkar gidan shi, wasiƙu daban-daban gane kan ya ɗauki wata text messages daban-daban gani ya kai. Wai tun secondary kuma ƙyale sai ta shekara 5 jami'a bai mata aure ba, har haɗi da service, kuma daga na ɗauke ta tura Kalaba ta yau service. Kai ka san wannan ai dace ne. Dole ma a samu matsala, ka sani ai dole ne wannan. Wajibi ne. Ba su gaya muku komi, balle yanzu da tun secondary nuna musu ake yadda ake family spacing da family planning. Ka gan samu matsala. Allah ya gaya mini Daurawa. Ya ce kai wata matsala ta samu wata makaranta fa da aka kama yarinya guda da matsala. Da aka yi bincika ce wallahi yan secondary gudare 40 aka samu da roba a damcansu. Me suke yi malam? Zina suke yi. Mi budurwa ke yi da robar rashin ɗaukan ciki? Me take yi? Zina take yi. Ya ce ‘yan mata 40 a secondary fa. Kuma wa'annan irin su iyayensu shirye suke sai sun je jami'a, sun kare, sun yi service, sun samu aiki, sun fara tanadin wani abu albashin su an sai musu kan ɗaki sannan ya musu aure. Shiri ta banza da yayi kawai. Allah ya tsare mu. Sauwaka. Mutane su kiyaye. Wallahi haɗari ne babba ake ciki dangane da abin da ya shafi zina. Kuma kaga yadda muke sakin ɗiyanmu mata da ƙannanmu da matan aurenmu, wallahi hanya ce ta zina muke gyara musu. Da dama sai yan kaɗan daga cikinmu. Wanda ya ga dama ya lura, wanda bai ga dama ba kai ya lura. Wanda duk ya sakaci zai ga abin da zai faru tun duniya kamin a je lahira a tsare yarinya ta tsare ka. Saboda ka ba da tarbiyyar ba. In ka ba da tarbiyyar Akwai kaga da shikenan kayi naka ka ƙare. Kin zan fasika, to ba gida na wani nan ba gidan magajiya bane, sai ki haɗa naki da naki yanzu. Ki ƙara gaba, za ki ga yadda za a yi. Allah ya tsare mu. Wa an.